بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأصدق المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنن الترمذي، زامو تاشي بابي نا 23 a kitabun nikah, wanda shine darasi na 8 insha Allah. Babu ma ja'a fi rajul ya atiqul amata summa yatazawwajuha. Babu da zai magana cikin hukuncin mutumin da ya atiqul amata, wato mutumin da ya yantar da baiwa sannan kuma ya aure ta. Mutum ne yake da baiwa tashi, sai kuma ya yantar da ita sannan kuma ya aure ta, ko dai ya sanya yancinta ya zama sadakinta kamar yadda ya faru a sunna, ko kuma ya ‘yantar da ita sannan kuma ya sanya mata wani sadaki na daban. حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن قتادة وعبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أعتق صفية وجعل إتقها صداقها. حديث da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a'taqa Safiya, ya ‘yantar da Sayyida Safiya bintu Huyay, wato Ummul mu'minin Safiya, daga cikin waɗanda aka ribato a yaƙin Khaibar kenan. An kashe mijinta a yaƙin Khaibar, ita kuma aka kama ta cikin fursunonin yaƙi. Mun dai magananta a baya ma ba daɗewa. Sahabbai suka yi shawaran cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamata ya karɓe ta a lokacin da aka zo raban su wato raban ganima da raban matan da aka karɓo kenan, aka taho da su daga wurin yaƙin, saboda dalilan da muka ambata a baya. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan hanyar, a wannan wurin, wato a wannan Khaibar din, bai baro Khaibar din ba sai da ya daura aure da ita kuma ya tare da ita har ya mata walima, Safiya bintu Huyay. Kuma tunanin da sahabbai suka yi na dalilan da yasa suka ba da shawaran cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi fi kowa dacewa da ita, tunanin su duka ya tabbata. Allah madaukakin sarki ya haƙƙaƙa zaton, kyautata zaton da suka yi na in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓe ta a matsayin kason da shi zai karɓa. To sun yi tunanin la'alla kaza da Allah kaza, la'alla kaza, kuma Allah ya haƙƙaƙa ne duka abubuwan da suka zata. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a taƙa Safiya, ya yantar da ita, waje ala itqaha sadaqaha, sai ya sanya ‘yantar da ita shine a matsayin sadaƙinta, ‘yantar da ita shine a matsayin sadaƙinta. Wa fil babi an Safiya, qala wa fil babi an Safiya, ya ce irin wannan hadisin an karɓe shi daga ita kanta Sayyida Safiya din. Qala Abu Isa hadisu Anas hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Kenan kaga daga nan ne malaman fiqh suka gina fiqhun cewa kenan ya halatta mutum in yana da baiwa wadda ya siya ko wadda aka bashi, ya ‘yantar da ita kuma ya sanya ‘yantar da ita ya zama a matsayin sadakinta. Duk da magana mafi shahara da mafi inganci a matsalan Safiya shine sadakinta shine a matsayin ‘yantarwa ɗin. To amma akwai wasu maganganu bayan wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga baya ita ma ya bata sadaki na yadda ya saba bawa sauran matan da ya aura, kamar yadda muka faɗa jiya, cewa bayan ‘yantarwan kuma ya bata sadaki na kuɗi kamar yadda ya saba badawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ghairihim. Yace ma'abota ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasunsu suna aiki da wannan ƙaulin, suna aiki da wannan nassin, wanda shine ya ce shine kaulin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahawayhi kamar yadda ya rubuta. To amma an yi wa Imamu Tirmizi ta'qibi akan kaulin, akan faɗin sa cewa shine kaulin al-Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i baya daga cikin waɗanda suke ganin, wato yana cikin wanda ba su gamsu cewa sadakin mace ya zama shi, ya zama yantar da ita ya zama sadakinsa ba. To amma sun ce kamar yadda ya kawo a Hawazi cewa ko waham ko wani abu ya samu Imamu Tirmidhi da ya saka Imamu Shafi'i a cikin cewa wanda suka tafi akan wannan kaulin. Lalle Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahawayhi Su fahimtar su kenan kuma mazhaban su kenan, cewa idan akwai baiwa, kana mutum yana da baiwa, to zai iya ‘yantar da ita, ‘yantarwan ya zama sadakinta in ta yadda. To amma sauran malamai banda Imamu Ahmad cikin malaman mazhaba guda huɗu, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Imamu Malik, duka sun ce a'a, sai ya bata sadaqul musul, sadaqul misli, ya ‘yantar da ita sannan kuma ya bata sadaki. To shi amma akwai ma ƙari na al-Imamu Shafi'i, ƙarin magana na al-Imamu Shafi'i ƙarƙashin wannan. Shi Imamu Shafi'i ta in ma suka yarjejeniya da mai gidan nata, ita baiwa ce take ƙarƙashin mai gidanta, sai ya ce mata to zai ‘yantar da ita in ta yadda, amma ‘yantarwar ya zama sadakinta, ya aure ta, ɗaura musu aure, ta zama ta aure. Imamu Shafi'i ya ce in suka yarjejeniya a haka ta yadda, to ta ‘yantu, amma kuma in ta ƙi auren kuma abin tana da daman ƙin auren, amma ta ‘yantu. Ya ce tana da dama tun da ai sadaki a matsayin kuɗi yake, saboda haka ita kuma dama a matsayin dukiya take a wurin shi. Kaga bawa ai dukiya ne, matuƙar dai baiwa baka sadaka da ita ba, to a matsayin dukiya take, kaga daman ka sayar, kaga daman ka kyautar. To tunda dama dukiya ce, to wannan yancin kuma shine dukiyar ko yanci, wato ba yancin, sorry, me nake so in ce, wato bautar, kasancewar ta baiwa shine dukiyar. To wannan kasancewar ta baiwa din ne ka bata a matsayin aure, to kaga kenan a haƙiƙanin shi kuɗi ne, a haƙiƙaninsa dukiya ne. To sai kuka yarjejeniya da ita, ke ina so in aure ki, aure na mata aure, amma zan yantar da ke sai na aure ki, maimakon in yi sadaka da ke ya zama wannan, ina so in aure ki aure cikakke, amma zan yantar da ke in kin yadda yantarwa ta zama. Sai ta yadda. Da ta yadda shikenan, sai ya ce to na yantar da ke, yanzu sai mu sa lokacin ɗaurin aure. Sai ta ce a ni kuma zan yi aure ba. To Imamu Shafi'i ya ce yanci ya tabbata, ta zama yantacciya, kawai yanzu abin da ya rage shine ya kai ta ƙara wurin alƙali a mata kuɗin sadakin shi ta maida mishi, shikenan ta yantu. Wannan ƙaunin al-Imamu Shafi'i ne a cikin malaman mazhaba. Saboda haka amma sauran malaman mazhaba suka ce, kamar Imam Malik, kamar Abu Hanifa, suka ce a'a, idan yana so ya aure ta, ya yantar da ita kuma ya bata sadaki. Wasu malamai kuma suka ce idan wato ko da an yi dukuli sai ya bada sadaki. Wasu suka ce a qabla dukhul zai biya ta sadaki qabla dukhul, amma an riga an yi dukuli shikenan auren ya tabbata a matsayin aure lafiyayye, tunda akwai nassi akan haka. Duk da na ce nassin waɗansu sun ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Safiya bintu Huyay sadaki daban bayan wannan yani yantarwa, kuma hakan ya fi kama da ya zama saboda karamcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kariha ba'd ahli al-ilmi an yuj'ala itqaha sadaqaha hatta yaj'al laha maharan siwa al-itq, wal qawl al-awwal asah. Yace wasu mabota ilimi kuma sun karhanta wato yantar da mace baiwa ya zama shine sadakinta, wato ya zama shine a matsayin sadakinta, dole ya bata wani mahar daban, wato dole ya bata wani sadaki daban sabanin yantarwa, ya yantar da ita kuma ya bata sadaki cikakke kamar yadda ake ba kowace mace, saboda sadaki zaman kanshi yake, yantarwa zaman kanta take. Wal qawl al awwal asah, amma Imam Tirmidhi ya ce lalle kaulin farko shi yafi ganin shi a matsayin yafi inganci a wurinsa. Da ni ma dan takife ne sai in ce ni kuma na fi ganin na biyun, ko irin yadda wasu sai su ce wa Imam Malik ya ce amma su ga yanda suka ce, saboda haka wahum rijal wa nahnu rijal. Irin wannan kuskuren da wasu 'yan zamani suke yi, sai ga mutum bai ko kai komai a karatu ba, ko a lungun unguwarsu ma ba yadda malami cikakke ba ne, amma sai ya zo ya ce maka wai shi ne zai jayayya da maganar su Imam Malik, su Abu Hanifa, su Imam Shafi'i sun ce kaza, sai ya ce wai shi ma ya ce kaza, su ma ai ra'ayi ne, saboda haka shi ma ra'ayi ne. Babu ma ja'a fil fadli fi zalik, babu zai yi magana a cikin falalan mayin hakan. In har mutum yana da baiwa, to falalar ya ‘yantar da ita bayan tarbiyyantar da ita, ya ‘yantar da ita sannan ma ya aure ta, hakan akwai falala mai kyau a ciki. حدثنا هناد حدثنا علي بن مسهر عن الفضل بن يزيد عن الشعبي عن أبي بردة بن موسى عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة يؤتون أجرهم مرتين، عبد أدى حق الله وحق مواليه فذاك يؤتى أجره مرتين، ورجل كانت عنده جارية وضيئة فأدبها فأحسن أدبها ثم أعتقها ثم تزوجها ينبغي يفتقي بذلك وجه الله فذلك يؤتى أجره مرتين، Wa rajulun amana bil kitabil awwal summa jaa al kitabul akhar fa amana bihi fadhalika yu'ta ajrahu marratayn. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa Abu Musa al-Ash'ari, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutane guda uku Allah madaukakin sarki yana dublun masu lada, wato Allah yana linka musu ladansu saboda abin da suka yi guda biyu wanda kowannen shi abu mai kyau ne, to Allah yana ba su lada double. Abdun adda haqqallahi wa haqqa mawale, yace bawan da yake tsaye wajen ba da haƙƙin Allah, wato cika sallah, azumi da duk abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa a matsayinsa na musulmi, yana ƙoƙarin cika ibada. Wa haƙƙa mawalihi, kuma yana ba da haƙƙin iyayen gidansa. Kaga anan sai aka ce ba a ce wa haƙƙa maulahu ba, saboda mene? Saboda ana iya yin musharaka cikin mallakan bawa. Muna iya haɗa kuɗi da ni da kai da kai da kai da kai mu sai bawa guda ɗaya, ko kuma ya zama a matsayin bawanmu, ya zama a matsayin bawanmu, ya zama muna da musharaka cikin mallakan shi. To shi yasa ya ce mawalihi, sai ya rika ba kowa haƙƙinsa na gwargwadon biyayya. Ya ce to mutumin bawan da ya ba da haƙƙin Allah kuma yake ba da haƙƙin ubangidansa ko iyayen gidan shi, haƙƙin wato tsayuwarsa a haƙƙin Allah baya tauye ba da haƙƙin mai gidan shi. Mai gidan shi za a ce ko uban gidan shi? Na'am, uban gidan shi. Ko jiya Jarma ya gyara mun Hausa, ko ya ce wai da uban gida da mai gida abu daban-daban ne. To kuma ka san in ba sakwace ma gyara a Hausa, to abin karɓa ne, in dai kuma ba kana da wata hujja bai ƙarfi ba. An ce wai uban gida daban, mai gida daban. Mai gida shine kamar uban gida shine wanda yake da bawa, shi kuma mai gida shine wanda yake da yara ma'aikatan shi, kamar direbobinsa, kamar yaransa, to mai gidansu kenan. Amma aka ce uban gida wannan a Hausa ko, to yake ba da haƙƙin uban gidansa, kuma haƙƙin ɗaya, haƙƙin Allah, wato tsayuwan shi wajen ibada bai sa ya tauye haƙƙin uban gidan shi. Haƙƙin uban gidan shi na aikace aikace da wahalhalu da yake masa baya sa yayi wasa da sallah, bai tauye haƙƙin Allah. To manzo Allah sallallahu ya ce wannan lada double Allah zai rika bashi. Fa za ka yi uta ajrahu marratayn, wannan za a rika bashi ladan shi ne sau biyu, sau biyu, sau biyu. Wa rajulun kanat indahu jariya wadi'a fa addabaha fa ahsana adabaha summa ataqaha summa tazawwajaha yabtagi bidhalika wajha Allah fa dhalika yu'ta ajrahu marratayn. Yace na biyu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutumin da yake da ƙarƙashin sa, tare da shi yana da jariya, wato yana da baiwa, yana da baiwarsa wadi'a, bai wannan kyakkyawa. Imam Tirmidhi shi kadai ya kawo riwayan wadi'a, amma duka riwayan Bukhari, Muslim da sauran wannan ba su kawo wadi'a ba, sun ce jariya kawai. Suka ce kuma a waɗancan ruwayoyin duk da sun fi inganci, wannan ma ingantacciyar riwaya ce, to amma a riwayan muttafaqun ala sihhatiha, riwayan Bukhari da Muslim, ba a kawo wadi'a ba. To kuma in ka duba siyaƙin manufar ma'anan maganar, to zai fi kama da ba a kawo wadi'a din ba, saboda ai ba kowane mutum bane baiwa. Ka san aka ce baiwa, ana abin da zai fara zuwa ƙwaƙwalwa wata sifa ta kaskanci. Kamar da yanzu misalin shi mafi kyau da za a gane shine misalin yaran aiki a gida, irin 'yan yaran nan masu zuwa daga jihar nan, jihar da take nan wajejen, bana son faɗe ta, ko suna cika cikin Abuja, ana ɗaukan su a gidaje aiki, wanke-wanke, raino, wanki da sauransu. Sai wani mai gida kawai sai ya ga yarinyar nan, shi kawai abin da ya kamata bari yayi wata, wato bari yayi wata ibada, bari yayi wani jihadi, kawai bari ya wanke yarinyar nan ya sa ta makaranta, kawai ya aure ta. Yana faruwa a cikin Abujan nan. To wallahi abu mai kyau ne, don Allah a riƙa yi, don Allah. An fahimta ko? To shine yace yana da jariya wadi'a kyakkyawa, fa'addabaha, ya ladabtar da ita, wato ya tarbiyantar da ita, fa ahsana adabaha, ya kyautata ladabinta, ya kyautata tarbiyantar da ita. A riwayan Bukhari da Muslim, fa ahsana ta'dibaha summa a'taqaha, sannan ya yantar da ita, summa tazawwajaha, sannan sai ya aure ta. Yaftagi bi zalika wajh Allah, yayi haka dan Allah kawai, ba ma kyan bane ya ɗauke shi. Shi yasa suka ce riwayan da ba a kawo kyau din ba ta fi kama da maganar. Ka san abin da zaka yi dan Allah, ba ruwanka da kyanta, ko ba kyan ya ɗauke ka ba, Duka wani sifa da zai ɗauki mutum zuwa aure ba shi kawai kayi dan Allah. Irin da yaran nan da na misali da su, ko ban san in ci gaba da sifantawa ne. Kawai wani ya ga shi kawai bari ya yi dan Allah, kawai tsakanin shi da Allah. Duk wata 'yar gajeren yarinya, wata gata nan dai baka, ga ta ga yadda take, kawai ya ce shi ya ji ya gani, ko uwar gidan za ta yi kowane irin rikici da wannan, ya ce wallahi na yi dan Allah, duk abin da zaki sai dai ki. Kawai ya buga mota ya tafi Nasarawa, ya je ya samu ya yi dan Allah. Kuma ka san in ka ji an ce yin abu dan Allah, to shi dan Allah baya tare da sha'awar zuciya. Ko wa amma man kafa maqama rabbahu wa nahaa nafsa an madha anil hawa. To daga nan zaka gane cewa duk abin da aka ce yin abu dan Allah, to baya tare da sai zuciyarka tana so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya keta san abin da zuciyar shi take so, ya bi abin da Allah yake so. Yana magana akan masu ibada lokacin sanyi, masu qiyamul layl lokacin sanyi, su tashi ana sanyi su yi alola da ruwan sanyi, su yi ta ibada, maimakon lokacin da mutane suke rufewa cikin bargo har asuba ma tana makaran su, suna makaran sallan asubahi ba su samu saboda tsabar sanyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk mutumin da ya yaƙi wannan, ya tashi yayi ibada, ya faɗi abin da mutumin zai samu, to wannan shi ma zai samu ladan shi kala biyu. Yanzu tunda babu bayi, wannan misalin da na yi wallahi shine zai hau wannan abin daidai da daidai a zamani, daidai da daidai. Zai wahala ka samu gidan da ba yarinya aiki, haka ne? Zai wahala ka samu gidan da ba irin waɗannan yaran na aiki, wani ma ba ɗaya ba, wani ma biyu, ko wannan aikin ta kaza, wannan aikin ta kaza, wata ana biyan ta, ita kuma tana tura kuɗi gida. To maimakon ka bar yarinyar nan ta gama rayuwarta, ta gama wahala a gidanka, kuma daga baya ta girma ta koma garinsu, wata ma ta girma ta koma wajen mai sai da abinci ko na makamanci, daga na faɗa lalacewa, ko kai baka aure ta ba, to iya ƙoƙari ka samu wani mutum nagari, ka samu wani mutum nagari ka haɗa su, kana da wannan ladan, zaka samu wannan ladan ko kai ba kai ba. Na san da yawan mutane ba za su yadda da abin da na faɗa ba, to amma na biyun nan za su yadda da shi, kuma shi ma yana da matuƙar lada ƙwarai. Wa rajulun amana bil kitabil awwal summa ja'a al kitabul akhar fa amana bihi. Yace da mutumin da ya imani da littafin farko, ma'ana kaman Krista, da shi Krista ne, yayi imani da littafinsa Linjila, ko kuma ba Yahude ne, yayi imani da littafinsa At-Taura ko Suhuf Ibrahima wa Musa, sai daga baya imani ya zo masa da binciken shi ko wani abu makamanci, ko dai da'awar musulunci zo mishi, sai kuma ya ga musulunci, sai ya gamsu da musulunci, sai ya bar addinin can wanda Allah ya ce a bari a dawo wannan, ya bar wancan littafin ya dawo wannan, to shi ma fa zalika yu'ta ajrahu marratayn, shi ma yana da ladan shi biyu. An samu irin waɗannan da yawa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum mai ibada ne a wani addini daban, yanzu kamar Salmanul Farisi, kamar Salmanul Farisi ya yi addinin Yahudanci, ya kyautata addinin, sai da ya zama kimba, ya zama babban malami mai ibada. Ya daga baya ya gane cewa ashe addinin Nasara, wato addinin Annabi Isa, shi musulunci duka addinan duka musulunci ne. Sai ya gane cewa musuluncin da Annabi Isa ya zo da shi wato kamar ci gaba ne daga musuluncin Annabi Musa da sauran annabawan baya. Saboda haka sai ya koma zuwa imani da Annabi Isa. Daga baya karatunsa da bincikensa ya nuna masa cewa ai akwai kuma ci gaba daga nan, shine zuwa addinin Annabi Muhammad da imani da Alƙur'ani. Kuma lokacin yayi da bincikensa da tambayansa da sauransu, wanda ya sharsha wahalhalu ƙwarai daga garinsu, tahowan shi da wahalhalun da ya sha da shekarun da ya yi ƙarƙashin wannan tafiyar, har ya zama bawa, ya yi bauta ƙarƙashin wannan har ya iso Madina yana bawa ɗau tsawon lokaci, kafin daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya ‘yantar da shi. Yana kiran kanshi Ibnul Islam. Idan sahabbai suna cewa ni dan wane ne, wannan ya ce ni sunana wane bin wane, sai ya ce ni kuma sunana Salmanu bin Islam, sunana Salmanu dan musulunci. Ya ce ni ban da abin da nake takama da shi kamar addinin musulunci, dan shi ya ‘yantar da ni. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya masa abin da bai taɓa yi wa wani mutum ba. Ko da aka zo yaƙin, da aka zo gazwatu Khandaq, manzo Allah sallallahu ya ce to a rarraba, a yi kowanne muhajirai da lansar, kowanne su yi teams, su yi team team. Wa'annan ku yi team ɗinku adadin mutum 40 team ɗaya, mutum 40 team ɗaya da shugabansu, kuma lansairu ku yi naku. To Salmanu sai rasa ina zai shiga, shi ba muhajiri ba, shi ba lanseri ba. Muhajirai suka ce to ai sai ya shigo cikin mutum da shi ma hijira yayi.
Ya zo Madina da garinsu. Lasai suka ce, a to ko hijira yayi dan Maka ne, ba nan kuka haɗu da shi ba, saboda haka cikin mu zai shigo. Manzo Allah sai ya ce, a'a, ku bari, kai Salmanu zo, Salmanu minna ahlul bait. Ai Salmanu dan gida ne, ɗana ne, ma'ana dan gida ne, ahlul baiti ne. To kaga wannan ba wanda ya taɓa samun wannan sai Salman al-Farisi radiyallahu anhu. To kuma duka yana cikin yadda ya kyautata wancan addinin, ya zo ya kyautata addinin musulunci. To shi ma wanda ya kyautata wata gaskiya da ya fahimci gaskiya ce, daga baya ya fahimci wata gaskiya saɓanin wannan, ya dawo mata biyun dan Allah, shi ma yana da lada guda biyu. Haddasana wa'annan kenan guda uku. Imamu Sayyidi ya kawo ire-iren wa'annan masu lada biyu, lada biyu har sun kai 50 a wani littafin shi, ya ƙirga har sun kai kamar adadin wato mutane 50 wanda manzo Allah sallallahu ya magana su cewa suna da lada linki biyu, lada linki biyu. حدثنا ابن عمر بن أبي عمر حدثنا سفيان عن صالح بن صالح وهو ابن حي عن الشعبي عن أبي بردة عن أبي موسى وعن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعنى. Yace wannan ma isnadi ne an karɓo shi ma daga Abu Musa al-Ash'ari irin wannan hadisin. Qala Abu Isa hadisi Abu Musa hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi yace wannan hadisi ne hasani sahihi. Wa Abu Burda bin Abi Musa ismuhu Amir bin Abdullah bin Qais. Yace Abu Burda dan Abu Musa al-Ash'ari sunan shi Amiru ibn Abdullah bin Qais. Abu Musa al-Ash'ari da sanannen sahabi ne ko? Warawa Shu'ba wa Sufyan ath-Thawri hadha al-haditha an Salih bin Salih bin Hay wa Salih bin Salih bin Hay huwa walid al-Hasan bin Salih bin Hay. Shi ma dai wannan isnadi ne an rawaita daga wannan da ya rawaita shi kuma daga mahaifinsa. Babu ma ja'a fi man yatazawwaju al-mar'ata thumma yutalliquha qabla an yadkhula biha hal yatazawwaju ibnataha am la. Wannan babin zai magana a cikin hukuncin mutumin da ya auri mace, an ɗaura masa aure, ba a kai ga tarewa ba, sai ya ga yarta, sai ya ga kai shi fa yar yake so ba uwar ba. Zai iya canjawa? To za a yi magana. Ko kuma a'a, an ɗaura aure da ya, ba ta kai ga tarewa ba, sai ya ga uwar, sai ya ga uwar ta fi ɗaukan hankalin shi, ya ce wannan mata fa, aka ce ai babar yarinyar ce da ka aura, ya ce a babar ta kamar, aka ce ai mahaifiyarta ce, ya ce a, aka ce kuma bazawara ce, sai ya ce to ai ni da uwar ma na samu da ta fi min yar. To shi ma zai iya canjawa. To za a faɗi hukuncin yadda ake canjawan, canjawa daga uwa zuwa ya ko daga ya zuwa uwa. حدثنا قتيبة حدثنا ابن لهيعة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أيما رجل نكح امرأة فدخل بها فلا يحل له نكاح ابنتها، وإن لم يكن دخل بها فلينكح ابنتها، وأيما رجل نكح امرأة فدخل بها أو لم يدخل بها فلا يحل له نكاح أمها. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Amr ibn Shu'aib, ya karɓo daga mahaifin shi Shu'aib. Shu'aib shi kuma daga ya karɓo daga mahaifinsa, daga kakan shi Shu'aibu, Shu'aibu ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As kenan. Mutane ne guda huɗu, dukan su sahabbai, ko guda uku ko? Amr ibn al-As, Abdullahi dan shi, da Shu'aib shi mahaifin Amr ibn Shu'aib din. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da naka hamra'atan, duk mutumin da ya auri wata mace sai yayi dukuli da ita, ma'ana ya tare da ita, aka yi dukuli, fala yahilu lahu nikahu ibnatiha, to bai halatta kuma ya auri yarta ba. Daga sanda ka auri mace kai dukuli da ita, yarta ta haramta a gare ka. Wa raba'ibukum allati, na'am, fi hujurikum da Allah ya faɗi ko, yarta da ta haifa a wani gida shikenan ta haramta a gare ka ma dama kai dukuli da ita, ma dama an tare. Wa in lam yadkhul manzala, wa in lam yakun dakhala biha, manzala sai ya ce amma in bai dukuli ba, bi mujarradi an daura aure ne ba a tare ba, falyanki ibnataha, yana da daman auren yarta, ma'ana yana da daman fasawa, yana da daman shawartar ta su yi shawara. Saboda mene? Saboda ita uwa tana tausayin yarta, wataƙila ma ta fi son ta ga auren yar akan nata. Haka ne mafi yawan iyaye, haka ne, in dai ba son rai za ta saba kuma. Da ya ce take da uwa ce take da ya a gabanta budurwa ta kai munzalin aure, ita ma kuma ga ta bazawara da ma 'ya'ya misali. To rashin aurenta Ba zai zama mata fargaba kamar rashin auren yarta ba, musamman a irin zamanin da muke ciki, fi ayyamina hadha ko fi yawmina hadha ko. To kaga kenan da sauƙi za a iya wannan combating din. An ɗaura aure da safe, ana hidimar biki, an ɗaura aure da uwa, ana hidimar biki, da daddare za a tare, sai ga wata yarinya ta burge shi, yar doguwa, ko ya tambaya wannan fa, aka ce ai yar matar ce. Sai ce a'a, to ai ni yanzu ashe tana da yar budurwa. Aka ce a sosai, dan ka ganta yar kyakkyau haka, ai yar ta ce. Yace a to ai ni inda za ta yadda, sai a ce to a je a yi shawara, sai ya tura wakilai, sai a je a shawarce ta. Zai wahala ta ki yadda. Shikenan sai a warware wannan aure. In an jima ko gobe sai a sake gayyatan ɗaurin aure da yarta, kamar yadda Qur'ani ya ishara zuwa ga haka, kuma ga hadisi Imam Tirmidhi ya faɗi hadisin da'ifi ne, to amma ayar Qur'ani tana ƙarfafan shi, ma'ana isnadi hadisin da'ifi ne min hais maza, min hais isnad, amma ayan Qur'ani kuma tana bayan hadisin, saboda haka ta ƙarfafi hadisin. Manzala sa ya ce wa ayyuma rajulin nakaha imra'atan, duk mutumin kuma da ya auro mace, fada kala biha aw lam yadkhul biha, yayi dukuli da ita ko bai dukuli da ita ba, fala yahillu lahu nikahu ummiha, to ba zai auri yarta ba. Kadai abin da ake so a gaya mana a nan, auren ya, mutum ya ɗaura aure da ya, to da bi mujarradi ɗaura aure da ya ya haramta maka mahaifiyarta, ko an tare ko ba a tare ba. Auren uwa baya haramta maka ya sai an yi dukuli. An gane da bambancin yake? To haka daga cikin mata guda huɗu da aka haramta a aura ko wanda nasi ya zo da su, zaujatul aba, zaujatul abna, matan ‘ya'ya, matan iyaye, sai ummahatun nisa, matan wato iyayen mata, sai kuma ‘ya'yan mata, ‘ya'yan wato ‘yar matakka, agolanka kenan ko? To amma ita agola sai an kai wani jalli ne sannan ta haramta a gare ka har yanzu. قال أبو عيسى هذا حديث لا يصح من قبل إسناده، وإنما رواه ابن لهيعة والمثنى بن صباح عن عمرو بن شعيب. Imam Tirmidhi ce wannan hadisin la yasihu min qibali isnadihi, ya ce ta hanyar isnadin sa bai inganta ba. Ka san hadisi yana rashin inganci ta ɗayan hanya biyu ne, ko min haisul isnadi ko min haisul matan, ko kuma duka gaba ɗaya. To in min haisul isnadi ne aka samu wani isnadin da ya karfafe shi, shikenan. Ma'ana aka samu wani isnadi ingantacce, kuma mafi yawan hadisan da zaka ji an ce hadisi da ifi ne, to yana da wasu hadisan. Duk da ni wannan hadisin a iya bincike na ban ga wani hadisi da ya karfafi wannan isnadin ba. Hadisin na faɗa ingantacce ne saboda ayar Qur'ani cikin suratul Nisa'i ta karfafi duka abin da wannan hadisin ya faɗa. Ayan Qur'ani ta zo da shi, wanda kuma shine fahimtar dukkan malaman tafsiri, ba ko saɓani cikin abin da ayan ta faɗa shine abin da hadisin ya magana akai. To amma ba laifi malamin hadisi a iya bincikensa in ya ga wata illa min haisul isnadi ya ce illa kaza. Imam Tirmidhi ya ce hadisin bai inganta ba min qibali isnadihi, wa inna ma rawahu Ibn Lahi'a, ya ce sai dai Ibn Lahi'a ya rawaice shi da Musanna Ibn Sabahin daga Amr ibn Shu'aib. Wal Musanna ibn Sabahin wa Ibn Lahi'a yudha'afani fil hadith, ya ce amma ya ce kuma duka waɗannan mutane guda biyu dukkan su malaman hadisi suna raunana su, ma'ana idan hadisi isnadi ya biyo ta kansu to suna da wata illan da ake raunana hadisi saboda su. To amma mala ya sha faɗa a nan cewa bi mujarradi an ce hadisi da ifi ne ba shi kenan an ce hadisin abin yaddawa ba ne. Da haka ne malaman hadisi ba su taɓa wahal da kansu wajen kawo irin waɗannan hadisan ba da ifai ba abin da ake nufi kenan ba. A'a, kasancewar hadisi daban, kuma hukuncin a yi aiki da hadisin ko kar a yi aiki da hadisin, wannan kuma ita ma wata mas'ala ce mai zaman kanta. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli ilm, qalu idza tazawwaja ar-rajulu imra'atan thumma talaqaha qabla an yadkhula biha halla lahu an yankiha ibnataha, wa idza tazawwaja ar-rajulu ibna فطلقها قبل أن يدخل بها لم تحل له نكاح أمها لقوله تعالى وأمهات نسائكم، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. Imam Tirmidhi ya ce lalle ma abota ilimi suna aiki da wannan, sun ce idan mutum ya auri mace sai ya sake ta kafin ya yi dukuli da ita, to ya halatta a gare shi kai auri yarta matuƙar bai tare da ita ba. Amma Idan mutum ya auri mace, idan mutum ya auri ya sai ya sake ta kafin ya tare da ita, to uwarta ba ta taɓa halatta a gare shi ba. Yace dalili saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa ummahatu nisa'ikum, daga cikin matan da Allah maɗaukakin sarki ya jero su, matan da aka haramta ko, wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. To suka ce wannan nassin ya haramta ya, wato ya haramta uwa bi mujarrad ɗaurin auren yarta, amma nassin kuma ya baka daman auren ya matuƙar baka tare da uwarta ba, ko da an ɗaura muku aure, sai a raba wancan auren, sai a ɗaura aure da yarta. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Yace shine qaulun al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaq ibn Rahawayhi. Hukuncin ya fita? Na'am. Babu ma ja'a fi man yutalliqu imra'atahu thalathan fayatazawwajuha akhar fayutalliquha qabla an yadkhula biha. Wannan babin kuma zai yi magana cikin hukuncin matar da aka mata saki uku sai kuma wani ya aure ta. Mun dai san wadda aka saka uku ba, ai wanda ya mata saki uku ba shi ba ƙara aurenta hatta tankiha zaujan ghaira, sai wani shi ya aure ta ko? To da wani shi ya aure ta, sai da aka ɗaura aure, an tare ko ba a tare ba, amma dai bai tara da ita, ma'ana bai santa a matsayin mace ba, sai ya sake ta. Ta halal ya wannan mujarradin ɗaurin auren da ita ya halalta masa, ya halalta wa mijin farko ta iya komawa gidan shi, ko ku a'a, sai idan bayan ɗaura auren sai an tare. Shi dai Qur'ani ta yi hatta tankiha zaujan ghaira. Annikahu ko yana da ma'anoni guda biyu ko ma sama da haka. Daga cikin ma'anonin annikahu shine ɗaurawan, ko daga cikin ma'anoninsa kuma shine idkhalu shay'i fi shay. To wanda suka ɗauka akan idkhalu shay'i fi shay'i ne aure, to ko ba hadisin da ya kawo maganan cewa sai ya santa, sai ya santa, shikenan, a kawai shikenan, dole sai bayan ɗaura aure sai in sun san juna sannan ne ya halalta mata komawa gidan wancan. Idan kuma wanda suka ɗauka a matsayin a'a, kawai an nikahu mujarradin ɗaurawa ma ana kiran shi nikah, to shikenan sai su tafi akan ƙaulin ɗaya daga cikin malamai, ina kan ko Imamu Shafi'i ko Abu Hanifa, wataƙila za mu gani a nan zai kawo. Ɗaya daga cikinsu yana da ƙaulin cewa, ina jin Imamu Shafi'i ne, cewa mujarradin ɗaurin aure na wadda aka saka uku yana halatta mata komawa gidan wanda ake saki uku, duk da wannan ya saba da jumhur, ko kusan ma ya saba da hadisi, wannan hadisin da za mu karanta. Babi zai magana cikin wadda aka yi wa saki uku sai wani mutum ya aure ta daban sai ya sake ta amma bai yi dukuli da ita ba. حدثنا ابن أبي عمر وإسحاق بن منصور قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت جاء امرأة رفاعة القرظي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت إني كنت عند رفاعة فطلقني فبت طلاقي فتزوجت عبد الرحمن بن الزبير وما معه إلا مثل حدبة الثوب. تاتونا ما أسيري. فقال أتريدين أن ترجعي إلى رفاعة؟ لا، حتى تذوقي غسيلته ويذوق أسيلة، حتى تذوقي أسيلته ويذوق أسيلتك. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce matar Rifa'at al-Qurazi, wato Rifa'a ɗan Bani Quraiza, al-Qurazi anan nisba ne zuwa ga kabilan Bani Quraiza, ɗaya daga cikin kabilun Yahudawa na Madina. Matar Rifa'at al-Qurazi ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ce wa manzon Allah sallallahu, ya Rasulullahi, da ni matar Rifa'at al-Qurazi ce, sai ya sake ni, to amma sakin batti ne, ma'ana saki uku ne wanda ba zan koma ba har sai na yi wani aure. To da ya sake ni, ina nan ina jira, sai Abdurrahman bin Zubair sai ya aure ni. To amma da ya aure ni shi kuma an ɗaura aure har na tare, amma wa ma ma'ahu illa mislu hudbatu thawb.
Ba abin da yake tare da shi sai abin da bai wuce tsimman riga, gefen riga, kamar hannun riga. Yanzu hannun riga in baka sa ba ya yake? Zai iya tsayawa da kanshi? Kaga ba zai iya tsayawa da kanshi, ya zai yi? Ba lagwalgwal kamar lagwani ba? To misalin shi kawai sai ta ce ba shi da komai sai lagwani. Ma'ana ba shi da mazakuta, ba shi da lafiya. Ta ce na aure shi amma bai da lafiya ya Rasulallahi. Wa ma ma'ahu illa mithlu hudbatu thawb. Ba shi da komai sai abin da bai wuce kaman ka dan riƙe gefen riga ya riƙa rawa haka, ba zai iya tsayawa da kanshi ba in ba stati aka sa ba. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a turidi an tarji ila Rifa'a, ya ce ke dai kina so da yake koma gidan Rifa'a ne ko? A riwayan Bukhari da Muslim sai ta ce na'am. Ita ce na'am da take ɗauke a karatun jiya na karanta wani hadisi na shi a riwayan Bukhari da Muslim, bayan wancan hadisin da na jiya bai cikin Bukhari da Muslim. A riwayan Bukhari da Muslim ta ce ƙwarai ya Rasulullah, ina so in koma gidan Rifa'a ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la, ba za ki koma gidan shi ba hatta ta zuƙi usailatahu, shi wannan da kika aure shi har sai ya ɗanɗani zumaki. Usaila tasgira ne na aslu ko? Sai ya ɗanɗani ‘yar zumaki, ma'ana sai ya ji daɗi da ke. Wa ya zuƙa usailataki, ke sai ya kin ɗanɗani zumarsa, sai shi ma ya ɗanɗani zumaki. Ma'ana dai sai kun tare kun yi jima'i. Saboda haka bi mujarradi tarewan, bi mujarradi ɗaurin aure ba zai halatta miki koma gidan Rifa'a ba. Wasu malamai a sharhi na wannan hadisin suka ce daga zuwanta a yanda ta zo, confidence ɗinta da yadda manzo sa sai fahimce ta da kuma ilimin da Allah ya bashi na sanin boyayyun abubuwa, ya gane cewa dama auren kashe wuta ta yi. Ba ana yi ba? Auren kashe wuta ta yi, da ta je shi kuma watakila ta same shi a lokacin, ko ka san abubuwa suna ɗan caccanjawa lokaci bayan lokaci. Wani lokacin mutum ya ji shi cikakken namiji, wani lokacin ya ji shi rabin namiji, wani lokaci kuma ya ji shi sai a hankali. Ko to wataƙila an ɗaura auren ta ji shi sai a hankali, ko ma ta ƙi amincewa, ko dai wani abu makamanci, ta sa rigima dai aure ya rabu. Ta zo kuma take so manzo Allah ya sake maida ta gidan wancan mijin. Misali, shi ya ce mata a'a, ki je dai sai in wancan na biyun ya san ki a mace, kin san shi a namiji, sannan ne ya halatta miki komawa gidan Rifa'a. Shi yasa Hassanul Basari a cikin malamai ya ce ko sun tara da juna ba zai halalta mata komawa gidan wancan mijin ba sai in wannan da ya tara da ita yayi inzali. Amma da za su sadu ya zama ba inzali a ciki, domin malamai duka sun tafi akan tarawan kawai shine bi maghibil hashfa ya isa. Ma'ana da zai zo ya sadu da ita kawai iya maghibil hashfa, yana hashfan tana shiga kawai shikenan, ta sa rikici, ta sa bori, ko kuma da wani dalili yasa abin da suka yi bai wuce shigan hashfa da fitan shi ba, duka malamai sun tafi akan shikenan, ta zuƙi usailatahu wa yazuqa usailataha, sai a mai da aure. Ya masa da ce wallahi ba haka ba ne. Yace sai ya ji daɗi da kyau, saboda ai manzo Allah ya ce usaila zuma kuma ai ba ɗora ake akan harshe a tofar ba. In za a sha zuma ɗanɗananta ake ji sosai sai ya ratsa jiki. Yace saboda haka sai yayi abu da kyau tukunna har sai yayi inzali, inji Al-Hasanul Basri. Qala wa fil babi an Ibn Umar wa Anas wa Rumaisa aw al-Gumaisa wa Abi Huraira. Yace irin wannan hadisin an rawaice shi daga Abdullahi dan Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, da Sayyidina Anas bin Malikin da Rumaisa mahaifiyar Anas bin Malikin kenan, ko Gumaisa da yake ita tana da sunaye da yawa, ana kiranta Rumaisa, ana kiranta Gumaisa, da tana da sunaye da dama. Ita ma an rawaice hadisi makamancin wannan daga wurinta na cewa mutumin da ya saki mace uku ta auri wani, to wannan da ta aura ba zai halarta mata komawa gidan wanda ya mata saki uku ba sai sun tara da juna, sai sun san juna tukunna. Abi Huraira ma an rawaice hadisi makamancin wannan daga wurin shi. Wal amalu ala hadha inda ammati ahli ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ghairihim anna ar-rajula idza tallaqa imra'atahu thalathan wa tazawwajat zawjan ghayrahu فطلقها قبل أن يدخل بها أنها لا تحل للزوج الأول إذا لم يكن جامع الزوج الآخر. Ma abota ilimi suna aiki da wannan ƙaulin cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasunsu, cewa idan mutum ya saki mace saki uku, sakin da ba'ini kenan, ba zai dawo da ita ba sai ta yi wani aure, sai kuma ta yi auren, Sai na biyun ya sake ta amma bai yi dukuli da ita ba, to ba za ta halatta ga mijin farko wanda ya mata saki uku ba sai ta tara ko sai sun tara da wannan miji na biyu ɗin, sai sun tara da wannan miji na biyu ɗin. A nan cikin malaman fiƙihu, wato kusan ijma'i ne akan wannan, ijma'i ne akan aiki da hadisin. To amma cikin malaman fiƙihu akwai da suka tafi akan idan aka ɗaura auren sai ya zama, amma in ta ɗaura aure da na biyu sai ya zama ba su tare ba, ko kuma sun tare amma ba abin da ya shiga tsakaninsu, ba an ce ba ta koma gidan wancan ba. To cikin malaman fiqh akwai wanda suke ganin a'a, idan aure mai kyau aka yi, lafiyayyen aure, ba auren kisan wuta ba kamar al-Imam Shafi'i, idan ba auren kisan wuta ba ne, aure ne mai kyau suka yi, lafiyayyen aure, kawai dai matsala ta zo ta shiga, an dai ɗaura aure, wataƙila ma sun ɗan ga juna, an ɗan taɓa jikin juna, amma dai ba a kai ga saduwa ba, kamar al-Imam Shafi'i da Khawarij, ko da ke su ba a itibari da ma'anansu da aqwal ɗinsu, suka ce shikenan in ta za ta iya koma gidan wancan. To amma wannan ya saba wa jumhur, ya saba wa wato jumhur na a'immatu ahli sunnati wal jama'a. Saboda haka dai jumhur sun tafi akan aiki da wannan hadisin lalle ne, duk da na faɗi wasu malamai sun a sharhin hadisin sun ce Annabi sallallahu alaihi ya fuskanci matar, dama ita auren kashin wuta ta yi da niyyanta. Saboda haka shi yasa da ta auri shi Ibn Zubair, Abdurrahman ibn Zubair, sai ta kitarewa, kuma kaga ta zo ta bata mai suna, ko da ke sahabiya ce za ta bata mai suna ba, ko ki zo ki ce mutum ba namiji ba ne, ko duk da dai wanda ta gaya wa likitan likitoci ne, shi kuma likita ba a ɓoye mai komai, ko likitan duniya ba, balle likitan duniya da lahira Annabi Muhammadu. Ko ka gaya mai ya sani, ko ba gaya mishi ba, dama ya sani. To da haka in ta gaya manzo Allah san inda gaske abin da ta faɗa haka ne, Annabi ya fi ta sani. In ba haka ba ne, tana da wato makida ne irin na mata. In hakan ne ma Annabi ya fi ta sani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa wanda suka ɗauka cewa ta yi hakan ne kawai don ta koma gidan wancan, suka ce to saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce mata hatta ta zuki usailatahu wa yazuqi usailataki. Suka ce inda an ɗaura aure da wani, ta riga ta zama matar wani, kuma daga baya sake ta ba tare da wannan ba, ta iya koma, kamar Imam Shafi da sauransu. Ba Imam Shafi ba, afwan, Ibn al-Musayyib, Ibn al-Musayyib. Babu ma ja'a fil muhilli wal muhallal. Babi zai magana akan auren kashe wuta, mutumin da ya aure don ya halalta ma mutumin da ya saki mace uku da kuma wanda aka halalta wa ɗin. Wannan babin zai magana akan wanda ya halalta, ma'ana mutumin da Zaidu ne da Amru. Zaidu yana da matar shi, sai ya sake ta saki uku, kuma suka zo suna son juna, su rasa yadda za su yi. Sai Amru ya ce, "A to tun da Qur'ani, tun da dai a shari'ance ba za ta koma gidanka ba sai ta auri wani, bari kawai in taimake ka, ni in aure ta, in ta kwana ɗaya ko sati ɗaya sai in sake ta, sai ta koma gidanka." To duka da Zaidu da Amru ne za a yi maganar su a wannan hadisin duka. Qala Abu Isa, qala Abu Sa'id al-Ashaj, حدثنا أشعث بن عبد الرحمن بن زبيد الأيامي، حدثنا مجالد عن الشعبي عن جابر بن عبد الله وعن الحارث عن علي قال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعن المحل والمحلل له. حديث ده إسناد شي zuwa ga Harith da Sayyidina Ali, duka an rawaici hadisin daga wurinsu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la'anal manzon Allah sallallahu alaihi ya tsine wa almuhilla, mutumin da ya halalta wa wani mace matar da ya mata saki uku, kai kuma ka aure ta dan ka halalta masa, da niyan halalta masa, da kuma shi da kuka haɗa baki da shi, ko kuma ya haɗa baki da matar aka sa wani ya aure ta dan a halalta masa shi, to duka manzon Allah sallallahu ya tsine masu. Mai auren wato anan mai dan sauƙi sauƙi ba ita ce matar kadai, ita take da dama, ita take nata nake dan sauƙi sauƙi cikin laifin, domin a auren da aka yi shi akan Mutane guda biyu abokai, kamar yadda na bada misali da Zaidu da Amr, sai suka auri Amratu. Sai Zaidu yana auren Amratu, ya sake ta, sai uku, sai suka haɗa baki da Zaidu, ta sani, Zaidun ya sani, Amrun ma aka haɗa baki, su ukun da suka haɗa baki, dukkan sun shiga cikin laifi. Kuma inda zai aure ta su shekara 10, a wajen mafi yawan malamai zina suke, saboda wannan ba aure bane, kamar al-Imam Malik da sauransu. Amma wasu malamai suna kallon a'a, ba zina suke ba, saboda idra'ul hudud bi shubuhat, ba zina suke ba, amma in za su yi shekara 50 ya sake ta, bai halatta mata koma gidan wancan ba, matuƙar ya aure ta da wannan sharaɗin, an ɗaura auren da wannan niyyar. Na ɗaya kenan, su uku duka su sani. Akwai hanyar da mutum biyu za su iya sani, ɗaya ba zai sani ba. Shine shi wanda zai aure ta na biyun ya aure ta don tausaya wa wancan mijin ba tare da mijin ya sani ba. Ya zo su haɗa baki da matar, zan aure ki amma sai in sake ki tun da dai kina son komawa. Wasu matan har biya suke, ko har biya suke, biyan tare da sanar da mai auren ko kuma ta hanyar rashin sanar da shi ɗin, su ja hankalin shi, su ɗauki nauyin komai, kawai su duba wani mabukaci, su nuna suna son shi da gaske, su kashe kuɗi a ɗaura aure da komai, kawai sai ta aure shi, kawai sai ta nuna fa dama ita ba ajinsa bace da sauransu, ko duka yana faruwa. To shi ma wannan bai halarta mashi komawa gidan wancan ba. Akwai kuma ta hanyar da shi wanda za a aura ɗin bai sani ba, a haɗa baki da tsohon mijin da ita matar, ki je ki yi aure, in kika yi aure sai ki fito, sai mu koma aurenmu. To wannan idan shi miji na biyun bai sani ba, aka yi aure da haka, daga baya ta sa bori aka sake ta, sun yi laifi, sun aikata zunubi. Shi wancan yana cikin ma'asama, amma kuma komawansu ba laifi. Ta inda abin yake da sauƙi-sauƙi shine ya zama mijin ba shi da masaniyan za ta yi auren kashe wuta, shi wanda ya sake ta na uku. Wanda ta aura bai san yaudarar shi ta za ta yi auren kashin wuta ba, kawai ta je ta tsara da tsakaninta da shaɗanta da zuciyarta, suka tsara bari ne auren kashe wuta. Kawai ta yi auren kashe wuta, sai da ta tare kwana ɗaya, biyu, sati ɗaya, kawai ta sa rikici, ita sai an sake ta. To wannan ita kaɗai take da laifi, kuma nata shine mai sauƙi sauƙi, domin akwai ma dalilan da shari'a ta kalla, ba tare da tuba ba, Allah ya yafe mata. Daga cikin dalilan shine misali in ya zama akwai illa mai muni cikin rashin komawanta gidan mijin, kuma ya sake ta uku. Kasan wasu suna kankan ba su wuce wuri, ko cikin fushi mutum ya ce wa mace ya sake ta uku. Kuma a shari'a dai saki uku da lafazi ɗaya saki uku ne a duka malaman musulunci, banda wanda suka yi ƙoƙarin karkin wannan ijma'in ko daga ƙarni na bakwai, Ibnu Taymiyya da almajiransa su Ibnu Hazm suka ce su ba su yadda ba. Amma tun daga Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, abin da ya taho har zuwa ƙarni na bakwai, ba a samu malami ko ɗaya cikin malaman musulunci. Lalle a zamanin sahabbai, lokacin da Sayyidina Umar ya fara kawo wannan mas'alar cewa daga yanzu a maida in dai an yi saki uku a lafazi ɗaya, a tabbatar da shi a matsayin saki uku, saboda bai faru zamanin manzon Allah ba ko zamanin Sayyidina Abubakar cewa mutane suna yin saki ya wuce ɗaya da lafazi ɗaya. Kawai abin da aka sani saki, kawai mutum zai ce masa ya sake ta, ba ma'ana ba a ta'addudin saki. In ya sake ta ta tafi, ta ƙara dawowa, ya ƙara sakin ta, shine za a ƙirga biyu. To mutane daga baya, tunda sun san dama iya gejin saki guda uku ne, to kawai sai mutum kawai in ya fushi sai ya ce ke na sake ki saki uku misali. To Sayyidina Umar sai ya ga saki yayi yawa, wataran kawai sai ya kira lajinin sahabbai, tara sahabbai, sai ya ce zai yi shawara. Sai ya ce da su, shawaran shine sakin aure yayi yawa. Yace sakin aure yayi yawa a Madina da wajen Madina cikin al'ummar musulmi. Yace kuma mutane suna saki na wasa, kawai mutum yana zaune da matar shi lafiya, dan abin da bai taka kara ya karya ba, kawai sai ya ce ya sake ta uku. Ni ina ganin dan ya zama ta'aziri da azabtarwa ga mutane su daina saki da wuri-wuri, duk wanda ya ce saki uku ne mu tabbatar da shi a uku. Sahabbai suka yadda. A lokacin Sayyidina Ali da Abdullahi bin Abbas sai suka ce ba su yadda ba, amma duka sauran sahabbai, Sayyidina Usman da sauran sahabbai duka suka yadda, saboda maslahan da ke ciki. Mun san dai maslaha da kimanta a matsayin fiqihu ko Saboda maslahan da ke ƙarƙashin wannan. Daga baya Sayyidina Ali ya dawo da sai Abdullah bin Abbas din duka sun dawo, an yi ijma'i akan wannan mas'alan. Sai daga baya zuwan Ibn Taymiyyah al-Harrani a karni na 7, shine ya ce ya tashi daga wancan, ma'ana bai gamsu da wancan kaulin na Sayyidina Umar ba. To ka auna tun daga Sayyidina Umar, sahabbai, ka taho tabi'ai, ka taho tabi'u at-tabi'i, da ka zo har karni na 6 ka kare, ka zo karni na 7, sai wani malami guda ɗaya wanda har ya bar duniya bashi da almajiri 10 wanda ya yarda da shi. Bai yadda, wato Ibn Taymiyyah mutum ne wanda har ya rasu ba mutum 10 ƙwarara malaman musulunci a duniya da suka yadda malami ne. Kawai abin da aka ɗauke shi ɗan tawaye. Duk da yanzu duniya ta juya, duniya ta canza yanzu ko? Yanzu shine ma malamin, shine malamin duniya kuma yanzu. Zamani. To haka dai. To kaga sai ya zama saki uku. Me nake magana akai? Tahalil, halaltawa ko? To sai ya zama misali matar ce kawai ita kadai ce ta yi niyyarta. To yawwa, sai ya zama akwai illa cikin in bata koma gidan wancan, ta bar 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan an kula tarbiyyansu yana taɓarɓarewa sakamakon bata gidan, ko kuma kaza, ko kuma shi mijin rashinta ya shiga wani yanayin da zai iya halaka ko wani abu makamanci. To saboda haka akwai ittikazu akhaffu dararain ko wajen na malaman usulul fiqh. Saboda haka tunda auren kashe wuta darar ne, haka ne, shi ma kuma akwai darar na rashin komawanta gidan miji. Sai a duba a cikin waɗannan darar guda biyu wanne fi illa, shikenan sai a yi amfani da ƙaramin. Shikenan kawai ba tare da sanin mijin ba, ba tare da sanin shi na biyun ba, Amrun bai sani ba, Zaidun bai sani ba, kawai sai ta kulla auren kashe wuta. Shikenan kawai sai ta je ta yi aure, in ta ɗan yi ɗan sati ɗayan ta sati biyu ta ɗan cinye abin amarcin, kawai sai ta ce ita fa gaskiya auren nan kaza kaza, ta kirkiro wasu abubuwa, lalle bata kyauta ba. To amma insha Allah Allah zai yafe mata. An fahimta? Shikenan tana fitowa ta gama idda, shikenan ta koma gidan tsohon mijinta, ta riƙe 'ya'yanta, ta ci gaba da rayuwanta. Wannan shine mai sauƙi. Qala wa fil babi an Ibn Mas'ud wa Abi Huraira wa Uqbah bin Amir wa Ibn Abbas. Yace irin wannan hadisi an rawaice shi daga Abdullah bin Mas'ud da Abi Huraira da Uqba ibn Amir da Ibn Abbas. Hadisin Uqba ibn Amir yana cikin sunan na al-Imam al-Baihaqi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ala ukhbirukum bitaisil, ala ukhbirukum, bazan ba ku labari, bazan ba ku labari da ɗan akuya. Ya ake so ɗan akuya? Ɗan akuya bunsuru ko? Bazan ala ukhbirukum bitaisil musta'ar, shin bazan ba ku labari da taisil musta'ar ba? Ma'ana ɗan akuyan aro wanda ake aran shi kawai ya je ya biya buƙata, shikenan. Suka ce ka gaya mana Rasulullahi. Sai ya ce mutumin da ya auri mace dan ya halalta ma wani. Manzo Allah sallallahu ya ce wannan mutumin ba ɗan akuya irin shi. Kaga annabi ma ya kirawo mutumin da ya auri mace dan ya halalta ma wani. Malamai sun yi saɓani, sun yi maganganu ƙarƙashin wannan da yawa. Wasu sun ce auren su da shi lalataccen aure ne kamar da na faɗa a baya. Wasu suka ce a'a, auren su ingantacce ne, amma bai halalta mata komawa, ko ya sake ta bai halalta mata komawa gidan wancan mijin ba inda wannan niyan aka yi. Saboda haka in ya ga zai riƙe ta a matsayin mace, zai iya riƙe ta su cigaba da rayuwa a matsayin mata aure. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ko shekara nawa zai riƙe ta, in dai har yana son ta, sai dai a raba wannan auren a dawo a aure ingantacce a gina akan niyya mai kyau, saboda innamal a'malu binniyat. To kuma wannan ya shi kama da daidai domin a toshe ƙofar irin waɗannan fituntunu ɗin. Wa hakaza rawa Ash'as bin Abdurrahman an Mujalid an Amr an huwa Sha'bi an al-Haris an Ali wa Amir an Jabir bin Abdullah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka aka rawaito dai da wannan isnadin irin wannan hadisin daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha hadisun laysa isnaduhu bil qa'im لأن مجالد بن سعيد قد ضعفه بعض أهل منهم أحمد بن حنبل. Yace wannan hadisin isnadin shi ba mai ƙarfi ba ne saboda akwai Mujalid bin Sa'id, shi kuma malaman wasu cikin malaman hadisi sun za'afa shi. Yace kamar al-Imam Ahmad ibn Hanbal daga cikin su akwai wanda suke ganin shi wannan wato Mujalid bin Sa'id mai rauni ne cikin malaman hadisi.
وروى عبد الله بن نمير هذا الحديث عن مجالد عن عامر عن جابر بن عبد الله عن علي، وهذا قد وهم فيه ابن نمير، والحديث الأول أصح، وقد رواه مغيرة وابن أبي خالد وغير واحد عن الشعبي عن الحارث عن علي. Ita ma shi ma dai wannan isnadi ne, amma an samu taghayyur, an samu canji a isnadin, kuma ya faɗa cewa Ibn Numairin ya samu wahami a wannan isnadin na biyu da ya kawo, amma dai hadisi iri ɗaya ne. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا سفيان عن أبي قيس عن هزيل بن شرحبيل عن عبد الله بن مسعود قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المحل والمحلل له. Shi ma wannan dai hadisi iri ɗaya ne, Allahumma illa bambancin isnadi. Wannan zuwa ga Abdullah bin Mas'udin ya ce manzo Allah sallallahu ya tsinewa mai halalta mace ga waninsa da kuma wanda aka halalta wa din, matuƙar da ilimin kowa a cikin su. Ala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wa Abu Qais al-Audi ismuhu Abdurrahman ibn Tharwan. Yace Abu Qais al-Audi da aka ambata a hadisin, hakikanin sunan shi shine Abdurrahman ibn Tharwan. Wa qad ruwiya hadha hadithu an Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi wajhin. Yace an rawaito wannan hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fiskoki da dama, ba fiska ɗaya ba. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, minhum Umar ibn Khattab wa Usman ibn Affan wa Abdullah ibn Amr wa ghayruhum, wa huwa qawlu al-fuqaha min at-tabi'in, wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Ibn Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Yace ma abota ilimi cikin malaman, cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukansu suna aiki da wannan hadisin, kamar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Abdullah bin Amr ibn As da wasunsu. Kuma cikin malaman fiqhu ma daga cikin tabi'ai kamar Sufyan ath-Thawri, Abdullah bin Mubarak da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaq ibn Rahawayhi suna aiki da wannan hadisin, wato cewa mutum ya auri mace dan ya halalta ma wani, to bata halalta ga wani ba, kuma tsinuwa ta tabbata akan shi. To amma tsinuwan sun kalle ta hanya biyu. Wanda suka kalli tsinuwan a matsayin auren aka tsinewa, to suka ce auren ko an yi shi bai ba, ko shekara nawa aka zauna ce ne. Wanda kuma suka kalli ba auren aka tsinewa ba, a'a, masu aikin manzala sallallahu ya kalla da yadda suka gina niyya mummuna akan auren, tsinuwan ta tsaya akan su, kawai mutane ne ba su wato girman zunubi ne, suka ce aure yayi, amma su din har yanzu su ne mutanen banza, musamman shi na biyun da ya yadda ya aure ta. Malamai suka ce domin ƙarƙashin mutum ya auri mace dan ya halatta ma waninsa, suka ce to akwai ma rashin muru'a, rashin sanin kimar kai. Duk dai wani abu da ɗan akuya zai iya yi, ɗan akuya yana da kunya ne? To duk wani abu zaka iya sifanta bunsuru da shi, in ka sifanta wannan mutum a matsayin bunsuru yayi, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba yadda ke girmama al'ummar shi da rashin san tozarcin wani ko wani abu makamanci, amma girman laifin da wannan da mai aikata wannan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, in kana neman bunsurun aro, to bunsurun aro kenan. A kai shi kawai ya je dan ya tara da mace dan ya halatta ma wani mutum daban. Irin wannan yakan faru. A wasu mutane sun rasu, Allah ya ji kansu da rahama, ya fi mana baki ɗaya mu da su. Na san su, irin wannan makamanci ya faru da su. Da ya faru da su, abokai ne irin na kudda kuddin na irin abokai na da da ake ganin ma kaman da zumunta tsakani. Sai ɗaya ya saki mace. Da ya saki mace, har saki ya kai uku. Yayyayyayyayya, za a yi, ya za a yi, aka ce ai ba za ta taɓa yiwa ba. Sai kawai ya zo ya shawara da amininsa, amini fa wanda za a iya kira amini, abokin sana'an shi, tare suke harkan komai da komai da shi. Shikenan, shi mai saki ukun shi ya biya komai da komai na aure. Aka yi komai kawai, shikenan aka ɗaura aure da niyan irin ko sati 2 ko na abu makamanci, ko sati 2 ko na abu makamanci. Mace ta zo ta yi adadin kwanakan, shiru. Ta ninka, shiru. Ya zo ya kirawo, ya zo ya samu abokin shi a kasuwa, a shagon shi a kasuwa, ya ce, "Alhaji, ni na ji shiru magana auren nan, na ɗauka kafin a yi kwana kaza muka yi." Sai ya ce, "To wannan kuma sai dai kai magana da ita in ka samu dama." Ya ba shi dama su yi magana. Ƙarshe dai har aka daɗe, aka daɗe, aka ɗau lokaci, har suka sa wani cikin manyan shehunanmu a cikin mas'alar. Tattauna da matar, tattauna da su duka guda biyu, da yake shi ma kaman aminin su yake. Ƙarshe dai matar ta ce ita sai yanzu sun ta yi aure. Ashe da ma ita ba aure take ba. To ƙarshe dai wannan ya zama dalilin gabar da har suka koma ga Allah, ina jin ba a shirya ba. Dukansu sun rasu, mutanen guda biyu, matar ce tana raye ita ina zaton, amma duka sun rasu, shi ma shehin da ya shiga tsakanin Allah ya masa wafati. To dukansu dai ya zama innan guda biyu ya zama dalilin gabar su na har abada. In ka faɗi ɗaya a gaban ɗaya, zaginsa zai yi, ka rasa me dalili.
To wannan ne dalili. Allah ya sauke. Qala wa sami'tu al-Jaruda bin Mu'adh yadhkuru an Waki annahu qala bi hadha wa qala yanbaghi an yurma bi hadha al-bab min qawli ashabi ar-ra'yi. Qala Jarud qala Waki wa qala Sufyan idha tazawwaja ar-rajulu al-mar'ata liyuhallilha thumma badalahu an yumsikaha fala yahillu lahu an yumsikaha hatta tazawwajaha bi nikahin jadid. Yace Malam Jarud ibn Mu'az ya ambata daga Waki'u cewa ya kamata ra'ayin ashabun ra'ayi, shine Abu Hanifa da almajiransa, in aka ce ashabun ra'ayi, yace ya kamata a yi jifa da maganansu tun daga wannan hadisin. Su sun ce idan aka yi auren kashe wuta to aure ne tabbatacce, saboda haka kawai shikenan ta halalta masa, ya halalta wa wancan na biyu a ƙaulin ashabun ra'ayi da maganganunsu ƙarƙashi. Sai ce suka ce to ya kamata a yi jifa da ƙaulin ma'abota ra'ayi a idza tazawwaja rajul mar'ata li yuhallilaha thumma badalahu an yumsikaha, cewa in ya ga dama yana iya kame ta, wato ya riƙe ta a matsayin aure. Fala yahillu lahu an yumsikaha ta yatazawwaja bi nikahin jadid, ba sai bai halatta a gare shi cewa ya karɓe ta ya sake aurenta da wani aure sabo ba. Na ji za a kira sallah kuma dama dai lokaci ya riga ya kawo, insha Allah. Na yi ta gudu ne don mu shiga maganar mutu'a, nikahul mutu'a, ta auren mutu'a, to amma ba zai yi ba sai wani lokaci kuma insha Allah. Amin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Hayya 'ala salah.
Ya isa ngo.
Hayya 'ala salah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya 'ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Insha Allah, insha Allah mun kwana. Karatu na gaba za mu tashi babi na 28, babu ma ja a fita harimi nikahil mutu'a, babi da zai magana akan haramcin auren mutu'a.
Assalamu alaikum, Maulana.
Wani ya fara ɗagawa tun ɗazu. Na'am.
Maulana, tambaya ne akan cewa idan an samu saɓani tsakanin uwa da ya, an ce a warware, za a iya warware auren. Shi ne ce to haƙƙin warware auren yana kan shi mijin ne ko wanda waliyai da suka ɗaura auren? In maybe an ɗaura da ‘yar ya ce uwar yake so, waye zai warware auren?
A masa ai warware aure baki ɗaya hannun miji yake.
Ok, duk da an kuma zai aure na gaban.
Misali, ai shi igiyan aure duka a hannun miji yake. Shi wanda ya ɗaura aure da uwa sai ya ga ya da aka ce a warware aure, shi ne zai ce ya sauke ma uwa. An fahimta?
Na'am.
Ko ma dai da wanda dalili ne ya zama ya sauke wa uwa, saboda haka shi yake da haƙƙin sauƙewan ai. Ba wani wanda yake da haƙƙi.
Sai shi ko?
Yeah.
Shi yake da haƙƙin sauwaƙewa. Warware da ake nufi shine ya sauwaƙe mata, ya ce to yanzu ya rabu da ita, ba matarsa bace. To sannan kuma sai a dawo a gina sabuwar magana akan yar. An fahimta?
Na'am.
Ko kuma ya ga yar, aka ɗaura musu aure ba a tare ba, sai ya ga uwar yake so, to sai ya warware wannan, sai kuma a gina sabuwar magana.
Na'am. Sai magana na biyu, Maulana, shekara 4 zuwa 5 da suka wuce an taɓa yin conference akan aure, kuma an yi alƙawarin cewa za a sake maimaitawa. Shi ne ce ko
Wallahi haka ne. Shekara kaman 5 da suka wuce lalle mun yi conference da malam ya wasu karatuka ko?
Na'am.
Aka shiga kitabun nikahi a Muwaɗɗa ne ina zaton ko? An yi abu mai kyau lokacin ƙwarai. Malam ya samu dama ya mana karatuka guda takwas wanda har muka tace su, muka yi plate CD aka buga muka rabar ko? Wanda wannan karatukan da ya yi guda takwas, inda za a yaɗa su cikin al'umma a yanzu, da sun taimaka matuƙa wajen kawo sauƙin matsalolin aure da ake fama da su. Ya mana karatuka guda takwas, kowace mas'ala ya ɗauke ta nukta bayan nukta ya mata karatu, sannan a ƙarshe muka zo muka shirya gagarumin conference ko? Amma laifin rashin sakewa na laifin su Alhaji Mustapha ne, shugabannin Darut Tazkiya. Lalle mala ya ce irin wannan taron ya kamata a ce ana yin shi akai akai, to kuma yin shi akai akai din zai taimaka. Rauninmu ne gaskiya ya kawo ba mu sake ba, kuma ba wani abu mai wahala ba ne. In muka ce duk wata za mu riƙa irin wannan, ko duk wata 2 ko 3 ko a shekara sau biyu ko sau ɗaya, ba zai gagara ba a wannan makarantar. Kullum abin yana raina wannan maganar da Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Karmakan lawo.
To.
A bai wadda aka yi sadaka da ita da kuma bai wadda aka ɗaura aure da ita.
Na'am. Na'am.
A ina suke da Kamanceceniya ko kuma bambanci a hukunce-hukuncen su kansu ko 'ya'yansu ko gado ko makamancin wannan?
bambanci? Na'am. Na'am. Bai wadda aka yi sadaka da ita, bi mujarradin sadaka aka yi da ita, ka kawo nan mutane guda biyu suna daga sun ɗazu. Bai wadda aka yi sadaka da ita, bi mujarradin kawai sadaka ake da ita, mutum ya matarsa ce, ma'ana sadakansa ce na hutawa da ita. Na farko dai, in yana da wasu mata banda ita ko yana da mace banda ita, to ita ba ita a rabon kwana, amma da rana zai iya zo mata. An fahimta? Idan yana da mata kenan, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko ma nawa ne, to ita na farko ba ita a rabon kwana in sadaka yake da ita, sai dai zai iya huta da ita da rana ko wani abu makamanci, ko in zai tafiya ya ɗau kayan shi ya tafi da ita. An fahimta? Na biyu, ta tashi daga baiwa wadda za a iya sayarwa ko kyautarwa, matuƙar ya yi sadaka da ita, zai ci gaba da riƙe ta a matsayin sadaka. Ran da ya rasu, to wannan rasuwan ta ‘yantar da ita, rasuwan shi ta ‘yantar da ita, sai dai ba za ta ci gado kamar yadda ‘ya'ya za su ci gado ba, amma za ta masa idda, ta yi istibra'insa, shi kenan kuma a ɗaura mata, in ta samu miji ta yi aure irin kowane irin aure, yanzu ba baiwa kowa ba ce. An fahimta? Wannan wadda aka yi sadaka kenan da ita. Wadda kuma take baiwa ce, sai aka aure ta, aka ‘yantar da ita, aka aure ta, to ita daga yanzu ta tashi daga bauta, ba ta da kowane irin alama na bauta tare da ita, ta zama cikakkiyar mace, kowace irin mace. Idan da zai rasu, za ta ci gado kamar matar shi. An fahimta? Shi ne bambanci kawai. Wannan ta ‘yantu kuma ta zama matar shi, ko da ba ta zama matar shi ba, misali sai ya ‘yantar da ita. Ka san ba a sadaka, kamar yadda na faɗa, ba a kyautar da ita, ba a aurar da ita. Matuƙar an fara sadaka da ita, sai dai a bar ta haka har tsawon lokaci, har tsawon zama. An fahimta? Za ta samu yanci daga rasuwar wannan, amma ba ta da gado. Ita alkhairin da ta samu shine na yancin da ta samu bayan ya rasu. Na'am, ‘ya'yanta suna da gado mana, ‘ya'yanta ‘ya'ya ne, ‘ya'yan sadaka daidai suke da ‘ya'yan kowa da kowa, da ‘ya'yan kowace mace, saboda ai ubansu suke bi.
Akramakallah, to.
Na'am, ban ji ba. Ummu walada ita ce ummu walada, ita ba a sayarwa, ba a kyautarwa, ba a ba da aro.
Akramakallah, dai ƙarin tambaya ne akan shi.
Na'am.
Akan nan zai iya aurar da ita, zai iya aurenta?
Wacce?
Ita wanda ya sadaka da ita.
Imana. Wanda ake sadaka da ita ana iya juya shi ya zama aure mai kyau.
Zai iya. To, masha Allah.
Da yawa wanda suke da sadaka ai sun yi haka, manyan shugabanninmu da jagorori a ƙasar nan.
Sun yi haka.
Da akram kalla, ni na maganan da ake cewa ahlul ra'ayi ɗin nan shine ban gane ba, da ake cewa Na'am.
Ahlul ra'ayi? Suna cewa ahlul ra'ayi, suna in sun ce ahlul ra'ayi suna nufin Abu Hanifa da almajiransa, ma'ana mazhaban Abu Hanifa. Ana kiran wasu ma ashabul ra'ayi, amma dai ashabul ra'ayi mafi shahara a wajen malaman fiqh, aka ce ashabul ra'ayi ana nufin Abu Hanifa da almajiransa. Inda sai ake kiransu da ahlul ra'ayi, wato idan abu babu nassi qarara a hadisi, a Qur'ani ko a hadisi, to suna aunawa da fahimta. Ra'ayin da ake nufi fahimta ake nufi. Kuma su kawai sun shahara da cewa ashabul ra'ayi ne saboda sukan ce a ra'ayi kaza, ra'ayi kaza, ra'ayi na, amma kowa cikin malamai ma abocin ra'ayi ne. Abinda ake nufi da ra'ayin kadai fahimta. To amma su sun shahara ne saboda yawan kawo fahimtoci ƙarƙashin nassi, saɓanin Imamu Ahmad da shi kuma misali kaga mazhaban shi ya gina ta akan kawai doran nusus, wanda shi ma ba za ka rasa shi, shi ma yana da nashi fahimtocin. Shi ne ma'anar mazhaba ɗin ai. Wallahu alam.
Assalamu alaikum akarmakallah.
Alaikum salam.
Ni nawa ƙarin bayani nake so akarmakallah.
Na'am.
Kaman yanda aka ce lokacin Sayyidina Umar ya ba da wani hukunci cewa duk auren da aka sake ta saku kawai in dai an furta Saki uku ne.
Na'am. In dai saki uku. In aka ce saki uku uku.
Na'am.
Na'am.
To ina so in ɗauko magana kamar a ce a yanayin da muke ciki a zamanin yanzu da yanayin sake-saken yayi yawa.
Na'am. Na'am.
Yanzu kamar a ce wani ƙungiya haka na musulunci ko wani state haka ta ce misali yau ta sa wasu dokoki wa'inda za su rage yawan sake-saken da ake yi ɗin.
Sakin aure.
Kamar a ƙasan Egypt, Masar, akwai wasu dokokin da suka sa.
Na fahimta, duka ƙasashen Larabawa suna da shi irin waɗannan.
Masha Allah, saboda dai ya rage wa'innan sake-saken.
Na fahimta.
To shi nake ko da ɗan ƙara yayatawa saboda maybe wasu kila shugabanninmu za su.
To, lalle wannan magana mai kyau ne, kuma Maulana ya shayinta a wannan kujeran. To amma in saboda yanayin lokaci mun yi alƙawarin za mu riƙa tsayawa lokacin sallah saura minti 5, saboda jiya muna cikin karatu har lokacin sallah aka tabar ta da iƙama. A duk wato duk abin da al'ummar musulmi suka haɗu akan maslaha don gyaran wasu matsaloli na tsakaninsu ko don kyautata maslahan zamantakewan al'umma, al'umma suka haɗu, ya zama wannan abin da suka haɗu a kai suka aminta da shi bai ci karo da nassi ba na hadisi, na ƙur'ani ko na hadisi, bai ci karo da fahimtar magabata ba, to musulunci yana taimakon su akan wannan ƙarfafan wannan ra'ayin nasu. Mafhum? Ƙarƙashin wannan ne, duk da ba duka dokokin aure na ƙasashen Larabawa ne ya dace da musulunci ba, to amma su watakila ya dace da yanayin bi'arsu da yanayin zamantakewarsu. Mu ma nan a baya, lokacin sarkin Kano na baya, sarkin Kano Khalifa Sanusi, ya tara malaman Kano, kusan kana iya cewa daga kowane ɓangarori akwai wakilai. Aka tara, aka yi ɗau tsawon lokaci ana wani zama a Kaduna ma ake zuwa a yi zama a ɗau sati 2 ana zama, ana so a samar da wani kundi da zai kawo waɗansu dokoki wanda za su kawo dokokin da za su samar da rage ya sunan shi sake-saken aure. Duka malamai na kowane ɓangarori da kowane ɓangare fa, duka, ba zan ce ɓangare kaza, duka kowane ɓangare aka haɗu, hada ma ɓangaren da ba malamai ba, ɓangaren 'yan boko da sauran masu bincike da masana, aka yi ittifaki, aka samar da kundin, aka yi komai. Ya rage kawai a zartar da shi ne a matsayin hukumance, sai siyasa ta wata shiga abin, sai ta ɓata abin. Da an implementing wannan abin, da yanzu muna kyauta zaton a Kano da sauran jihohi in suka koyi wannan abin a jihohin arewacin Najeriya, da yanzu sakin aure ya ragu da kaso 2 cikin 3. To amma irin waɗannan abubuwan na alkhairi, siyasar mu da rashin son ci gaba yake hana irin waɗannan abubuwan tafiya. Lalle ƙa'idojin ƙasashen Larabawa ƙa'idoji ne masu kyau. In Allah ya kai mu, in ban manta ba, zan faɗu, za mu faɗaɗa wannan magana in na zo karatu na gaba. Wallahi yanzu raina aure ake ta sakin shi. Sallallahu nabiyil karim. Alhamdulillah.